محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda dukkan motsawanmu ba ta yiwuwa sai da izininsa da yardarsa, wanda ya ba mu zarafin sake zama a wannan maraice na Juma'a a wannan masallaci na Uthman bin Affan, Banex, Abuja, wanda mukan gabatar da darasinmu a dukkan rana irin ta yau a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab. Mun kammala hadisi na 16, za mu tashi alhadithu sabi ashar, sabon hadisi, shafi na 182 daidai. In mun gano shafin, malam ya ce alhadithu sabi ashar, a jerin hadisan wannan littafi hadisi na 17. An Abi Ya'la Shaddad bin Ausin radiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qala: inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. Wannan hadisi, kamar yadda muka ji, Muslim ya kaɗaita da shi kuma bayan Imam Bukhari, kuma hadisi ne ingantacce a isnadi kamar yadda za mu ji. Fassarar gundarin kalmomin wannan hadisi, an karɓo sa ne daga sahabi Abu Ya'la. Waye Abu Ya'la? Shine Shaddad bin Aus, Allah ta'ala ya yarda da shi. Sai ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma'ana ma'aiki alaihi salam ya furta wannan zance, su Shaddad bin Aus sun jiyo mana, suka ƙayyade, suka haddace, har ya zo a yadda malamin Imam Muslim ya gaya masu, su kuma suka sa a littafin su. Shine gashi gaba gare mu. Inna Allaha katabal ihsan, lallai Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta a yi kyautayi. Wannan wajabtawa ta sha bamban da wajabtawa ta faralanci, ma'ana ya ɗora a kyautata cikin al'amurra, kuma ta nan ya ce ko da kuwa mu'amalar da za ka yi da dabba ne, to ka siffantu da kyautayi. Shi yasa ya ce ala kulli shay'in, a bisa kan duk komi. In ka siffantu da kyautayi akan komai, to wannan kayi koyi ne da horo da umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka kyautata a mu'amala, ka kyautata a cikin yarjejeniya, ka kyautata a zamantakewa, kai ko da ma abin da ya shafi mummunan hali ne ya kama dole za ka yi, to ka kyautata cikin yinsa. Ya ce fa'iza ƙataltum, in ya kama sai kun kashe, saboda dalili da ya kama ba makawa sai kun yi kisan. Wannan za mu ji dogon sharhin kisan, ba wai haka nan ba kawai in ka ji daɗi a ranka ka ga dama ka ɗauki rai. A'a, idan ya kama a yi da dalilin da ya sa a yi, to shi ɗin ma fa ahsinul qitlata, a kyautata ma wanda za a ɗauran nashi. Sannan ya ce wa idza zabahtum, in za ku yanka dabba, fa ahsinu dhibhata, ku kyautata yankan, ku kyautata yankan wajen yankan, ku yi yadda zai zamanto babu Alamun zalunci ko wani alamun mugunta a cikin yankan. Ta nan ne alaihi salam sai ya yi hannunka mai sanda, ya ce yadda za ku kyautata a yankan dabba, wal yuhidda ahadukum shafaratahu. Farko dai mai yanka ya wasa wuƙarsa sosai ta wasu, yadda maimakon ya zama maƙurewa da dadarawa ya sa ta mutu ƙarshe wajen tsananin nuna ƙarfi. A'a, idan wuƙa ta wasu kawai tafiya za a yi, ba sai an dawo ba, an gama. Ma'ana ran ya fita cikin sauƙi, cikin sauri, ya fiye zamanto ku matse ku ta dadarawa, ku ta wannan dadarawan, zafin da raɗaɗin yana shiga ga dabbar, kun yi abin da ba haka ya kamata ba. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ya wasa wuƙarsa, wal yurih dhabihatahu, ya hutar da ita dabbar. Za mu ji wajen hutarwa in mun zo sharhin kalmar, har akwai buƙatar ka nisantar da ita ta ga daga sadda za ka yanka ‘yar uwarta. Har akwai buƙatar ka ɗauki yanka mafi sauƙin da ran zai fita cikin sauri ba tare da ta ci gaba da cin azaba ba. Har akwai buƙatar misali masu yankan kaji, kada a jefa kaza cikin ruwan zafi tafasasshe har sai an tabbatar da yankan nan da aka yi mata an jira ta gama shure-shure, don ka a ɗora mata azaba kan azaba. Duka wannan yana cikin hutar da abin da aka yanka. Za mu zo za mu ji sharhin wannan kalmomi masu tsada wanda muka ji daga bakin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan lissafin da alaihi salam ya yi mana, za mu ji darajan kalmomin, gwalagwalan jimloli ne waɗanda ya kamata ka ɗabbaƙa a rayuwarka a cikin komi, ka zan ka siffantu da kyautayi. Kai mutum ne wanda har an kai ga siffanta ka da wannan, an kai ga in za a yi kwatancenka wani zai ce haba ban gane mutumin ba, haba mutumin nan mai yawan kyautayi. In ka samu wannan shaida ka yi nasara. To sai mu zo mu fara diban isnadin hadisi da matsayin isnadin da darajar hadisin. Hadal hadith kharrajahu Muslim duna al-Bukhari. Malam ya ce wannan hadisi Imam Muslim ya kaɗaita da shi banda Imam al-Bukhari. Me yasa? La'alla Imam al-Bukhari yana da dalilin da yasa bai sa shi a cikin sahih ba. Dan haka wannan yana cikin infiradati Muslim duna al-Bukhari. Kun san akwai muttafaqun alaihi, duk abin da aka ce hadisi ne Bukhari da Muslim sun ruwaito, tare da ya kamata ku gane wannan ittifaqi da ake magana ba ɗaki suka shiga ba suka yi mitin suka samu daidaito, a'a, kowanne na can ƙasar shi, babu batun waya me kake gani, ba wata abin da ya shafi tattaunawa. Ya tsaya ne ya yi iyakar tantancewa da baka cewa da tankaɗewa na hadisin da ya samu, da kyar ya fita daga jarabawarsa ya ci jarabawan. To kuma a wani duniyar can shi ma Imamul Bukhari ya yi nashi, sai suka samu daidaito ba tare da sun yi mitin da juna ba. Yadda Imamul Bukhari ya yadda da wannan, to sai aka yi sa'a ɗaya daga cikin shugabannin hadisi na duniya Imam Muslim shi ma ya yadda da shi. To daga nan ne za a ce wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. To da hadisin da ya samu goyon bayan Bukhari da Muslim, to ana jin cewa a duniya in ba Ƙur'ani ba babu wata magana da za ka ce tana gaba da shi. Ina fata muna ganewa. Bal malaman usulul fiqh suna ganin darajarsa ɗaya da Ƙur'ani ta huskar kafa hujja, ba ta huskar abin da za ka ce ka karanta kai sallah ba, ko ijazul lafzi, ko kuma a ce irin abin da ya shafi ƙarfin dangantaka shi da Ubangiji. Wajen kafa hujja ana jin abin da Bukhari da Muslim ya ruwaito ƙarfinsu ɗaya da ayar Ƙur'ani. Ina fata muna ganewa. To abin da ke bi masa shine wanda Bukhari ya kaɗaita da shi, mai bi masa shine wanda Muslim ya kaɗaita da shi, kamar hadisin nan da ke gabanmu. Min ruwayata Abi Qilaba, Wanda ya kaɗaita da shi daga ruwaya Abu Qilaba, shi wa shi Imam Muslim, isnadin shi daga Abu Qilaba ya yaɗu. Shi kuma Abu Qilaba an Abil Ash'as San'ani, San'ani mutumin Yaman kenan, an Shaddad bin Aus. Shi San'ani shine ya ruwaito daga Shaddad bin Aus. Kun ga a isnadin tsakanin Imam Muslim da Shaddad bin Aus kaɗai mutum uku ne: Abu Qilaba, sannan Abul Ash'as San'ani, daga nan Shaddad bin Aus, sai Imam Muslim can ƙasa. Wa tarakahu al-Bukhari, amma Bukhari bai zaɓo wannan hadisin ba cikin hadisansa. Me yasa? Li'annahum lam yukhrij fi sahihihi, bai sanya shi a sahih nashi ba. Li'abil Ash'atha shay'an, duk wasu hadisai da suka biyo ta hannun Abul Ash'ath San'ani, to Imam al-Bukhari bai ɗauki ko ɗaya ba. Wa huwa shamiyun thiqa, shi Abu Ash'ath San'ani asali dangane ne ga San'an, amma mutumin Sham ne. Ina ce Sham shine yau ka ce Syria ko kuma Urdun, Jordan, Palestine, nan dai tsakanin nan ya rayu. Shiwa shi as-San'ani thiqa. In an ce thiqa ana nufin karɓaɓɓe ne, yardajje ne, amintacce ne a ɓangaren ilimin hadisi. Wa qad rawa nahwuhu min hadisu Samura, amma duk da haka Imam Bukhari yana da wata ruwaya daga Samura ko Shamura, amma Samura ta yafi shahara. An Nabi sallallahu alaihi wasallama qala, ga na Bukhari na, inna Allah azza wa jalla muhsinun fa ahsinu, Allah mai kyautayi ne kuma ku kyautata. Fa idza qatala ahadukum falyukrim maqtulahu, in ɗayan ku zai yi kisa ya karrama wanda zai kashe. Wa idza dhabaha, in kuma zai yi yanka, falyuhidda shafaratahu, ya wasa wuƙarsa, wal yurih dhabihatahu, ya hutar da abin yankansa. Wannan shine ruwayar da ake ambatawa, amma za ku ga can ƙasa malam ya ce tana da rauni. Ibn Addi ya ruwaito wannan ruwaya, sai ya ce kharrajahu Ibn Addi wa kharraja Tabarani min hadith Anas an Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala idza hakamtum fa'dilu. Wata ruwaya kenan ta Imam Tirmidhi daga Anas a Imam Tabarani, idza hakamtum fa'dilu, shi kuma cewa in za ku yi hukunci to ku yi adalci. Wannan na daga cikin ma'anan ku kyautata. Na biyu yake cewa wa idza qataltum fa ahsinu, jazakallahu khaira. Wa idza qataltum fa ahsinu, idan za ku yi kisa to ku kyautata. Fa inna Allaha muhsinun yuhibbul muhsinin, dan Allah mai kyautayi ne yana son masu kyautayi. Wannan dai duk ƙara fiddo wasu ruwayoyi ne da suka zo daban-daban, duka suna ƙara goyon baya ga ruwayar da ke gabanmu. Fa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, me yake nufi Malam Ibn Rajab da ya zo nan cewa ya gama kawo shawahid da sauran shaidu da za su shaida wannan hadisi namu ya shahara, hamma wane ya san da wata lafazi, wane ma ya faɗi wani lafazi, duk in an tattara za ku ga ma'anarsa tana komowa akan na gabanmu. To bayan wannan bayani yanzu ya gama bayani akan isnadin hadisi, sunayen mazaje da kuma matsayin martaba isnadin. To yanzu zai ɗauki kalmomin da ke cikin hadisin ya yi mana sharhinsu. Sai ya ce fa qauluhu sallallahu alaihi wasallama inna Allaha katabal ihsana, da manzon Allah alaihi salam ya ce Allah ya wajabta ko ya rubuta a yi kyautayi ala kulli shay, akan komi da zaka gudanar, ka zama mutum ne kai mai karrama kowa da komai, ka kyautata ma kowa da komai. Wa fi riwayatin la Abi Ishaq al-Fazari fi kitab siyar an Khalid an Abi Qilabata an Nabi sallallahu alaihi wa sallam inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, kamar wannan, aw qala ala kulli khalqin, ruwaya ta biyu kenan, ko ala kulli shay'in ko ala kulli khalqin. Me mahimmancin wannan lafazi da ya zo na biyu?
In an ce ala kulli shay'in, ya fi zama shamil, ya ƙunso shay. Shay zai iya zama mai rai, shay zai iya zama mara rai, shay zai iya zama mutum, shay zai iya zama dabba. Amma ala kulli khalqin nan ya ɗan tsuke kaɗan, amma ko shi in an ce khalq zai iya zama mai rai, zai iya zama mara rai, zai iya zama mutum, zai iya zama dabba. Ɗan bambancin shi da shai shine khalqu ba zai iya yiwuwa ba a ce wani abu wanda kasan ɗan adam ne ya sana'anta. Kaga takarda ba khalqu ba ce, ana ganewa, sana'a ce ta ɗan adam. Haka za ka kalli sana'ar ɗan adam ba ka kiranta da khalqu, amma kullu shay shi har sana'ar ɗan adam ta shiga. To sai yake cewa haka za aka rajaha mursala, haka ya bayyana ta mursala daga shi wancan Abu Qilaba. Ba a ambata Abu Qilaba ya ji ba ne daga Abul Ash'ath San'ani, shi kuma daga Shaddad bin Aus. Dan haka yayin da aka ce daga Abu Qilaba manzon Allah ya ce, kun ga an cire mutum biyu muhimmai, su ne tabi'in hadisin da kuma wa da sahabin hadisi. To wannan cire su shi yasa hadisin ya zama mursal. Ina fata mun gane. Na'am. Sai ya ce wa bishakki fi kulli shay'in aw kulli khalqin. Haka ruwaya bayan ta zo da irsal, kuma sai ta zo da shakka cewa ko dai ya ce kulli shay'in ko ya ce kulli khalqin. Wannan ana ce mace shakkar rawi, ma'ana shi mai ruwayan ne ya yi shakka, ba wai yanzu ba ne ba muke faɗin ko dai kulli shay'in ko kulli khalqin, a'a, tun fil azal haka aka samu hadisin da wannan nau'in, amma sai aka ce mai ruwayan ne ya yi shakka. Tabbas manzan Allah ya faɗi ɗayan biyun amma bai tantance ba, ko dai ya ce kulli shay'in ko kulli khalqin. Amma in kuka lura da ruwayar thiqati muttasila ta Imam Muslim, ita ta ƙayyade kulli shay'in, don haka ita ce a bar gabatarwa akan wadda ba ita ba. Da fatan mun fahimta. Wa zahiruhu yaqtadi annahu kataba ala kulli makhluqin al-ihsan. Yace zahirin in mun fahimci lafazin nan, Allah ya wajabta a yi kyautayi ga dukkan halittunsa, a yi mu'amala ga dukkan halittunsa da kyautatawa. Don haka ko da ma menene za ka yi hudda da shi, to ka kyautata. Fa yakunu kullu shay'in aw kullu makhluqin huwa al-maktubu alai, sai ya zamanto kowane abu, kowane ko kuma kowane halitta shine wanda aka ce an rubuta maka ka kyautata a huɗarka da su. Wal maktubu huwa al-ihsan, abin da kuma aka wajabta din shine kyautayi. Wakila innal ma'ana, to wai meye wannan kyautayin? Wasu suka ce ma'anar shi shine inna Allaha kataba al-ihsana ila kulli shay'in aw fi kulli shay. Ma'ana Allah ya ce a kyautata zuwa ga komai ko cikin dukkan komai. Kaga wannan ya ƙara fiddo da wani abu. Daga nan ya ce au katabal ihsana fi wilaya ala kulli shay'in, ko ya rubuta a kyautata cikin jibintar komai da za ka jibinta. An sa ka wakilci kaza, to ka yi kyautayi cikin abin. Fa yakunu al-maktubu alaihi ghaira mazkur, a haka sai ya zamanto abin da aka wajabta ba abin da aka ambata ba ne. Wa innamal mazkuru al-muhsinu ilai, kawai abin da aka ambata nan shine abin da za a ma kyautatawa, shine ko dai kulli shay'in ko kulli khalqin, ɗayan biyu. Wa lafzil kitaba, menene ma'anar kataba? Inna Allaha kataba. Kun san a Qur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam. To meye ma'ana in an ce kataba, ko kuma a nan meye ma'anarta? Yace alkitaba yaqtadi alwujub. In an ce kataba Allahu ala kaza kaza, ma'ana aujabahu Allahu azza wa jalla alai, cewa Allah ya wajabta wannan abin akan wannan ɓangaren da aka ambata. Kamar yadda ya ce kutiba alaikumus siyam, ai furida.
Allah ya farlanta muku azumi, sai aka ce kutiba. Wannan shine ma'anarsa inda aktharil fuqaha'i wal usuliyina. Galibin fuqaha'u in sun ga kutiba a cikin nasu istinbatin sai su ce wajaba ko aujaba. Hakanan usuliyina su ma abinda suka tafi akan shi kenan, amma fa khilafan li ba'dihim, sabanin wasunsu. Wa inna masti'malu lafdhil kitaba fil qur'ani fama huwa wajibun hatmun imma shar'an. Yace ya zo daga cikin amfani da lafazin kataba a cikin ƙur'ani fi ma huwa wajib, a cikin abin da ya zamanto ana nufin wajibi ko kuma hatmun ko tabbas, kama abin da ba shakka, shar'an a shari'ance, ka ƙaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a wurare fiye da ɗaya. Misali, inna salata kanat alal mu'minina kitaban, ma'ana wajibi, farilla, mauqutan, mai lokaci, ma'anan kitaban kenan ana. Hakanan Allah ya ce kutiba alaikumus siyam, kamar yadda muka faɗa a ayar azumi, an farlanta mana ko maku azumi. Hakanan Allah ya ce kutiba alaikumul qitalu, an farlanta maku yaƙi. Aw fi ma huwa waqi'un qadaran la mahala, ko kuma ana nufin Qur'ani in ya ce kataba, to ana nufin abin tabbas sai ya abku babu makawa. Misali, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, Allah ya tabbatar da sai ya yi rinjaye shi da manzanninsa. Wannan kaga tabbatarwa aka fassara, ba wajabtawa ba. Don haka kaga irin 'yan ƙalaƙato da ke fassara kalma ko ina ta zo ba diba siyaƙi ko uslubi ko diban sunna, sai su ce Allah ya wajabta cewa dan dole da tsiye-tsiya. Wa ya wajabta mawa? Akan zagaya a ce ya wajabta ma kansa, amma asalin fassaran cewa tabbas babu makawa Allah sai ya yi rinjaye shi da manzanninsa, wannan ita tafi kamata. Na biyu irin wannan shine inda Allah ya ce walaƙad katabna fi zaburi min ba'di dhikri annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Mun rubuta a zabura, ma'ana mun tabbatar a cikin littafin zabura, min ba'di zikiri, bayan kuma mun tabbatar a littafin Qur'ani. A zikiri nan Qur'ani kenan. Me muka tabbatar? Cewa annal arda yarithuha ibadiyas salihun, cewa lallai ƙasa daga ƙarshe bayina salihai su za su gaje ta. To nan ma kataba bi ma'ana waqi'un la mahala. To ga wata ma, ula'ika kataba fi qulubihimul iman. Allah ya ce waɗancaninka su ne wanda Allah ya tabbatar da imani a zuciyarsu. To kun ga wannan ana magana ne a ƙarshen suratul Mujadila ga waɗanda suka ƙyale iyaye, kakanni, ‘ya'ya, ‘yan uwa, suka yi masu bara'a don sun kama wani Allah. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa duna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum. Ma'ana ba za ka taɓa samun wanda ya imani da Allah da ranar ƙiyama ba ya zo yana nuna ƙauna irin ta wuce iyaka ga wanda ya yi ma dokar Allah karan tsaye, ga wanda ya yi ma Allah tawaye, kuma wannan ɗin ko mahaifinka ne, wannan ɗin ko yayanka ne, wannan ɗin ko ɗanka ne. To sai Allah ya ce masu wannan nauyayayyen imani to su ne wanda kataba fi qulubihimul iman. Allah ya riga ya tabbatar, Allah ya riga ya samar, ya aje imani mai ƙarfi a zuciyarsu. To kun ga nan kataba ba tana nufin aujaba ba, ina fata duk muna ganewa. To nan sai malam ya ce wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi qiyam shahri ramadana inni khashitu an yuktaba alaikum. Haka nan a hadisai shi ma irin wannan kalmar kataba din ta zo da ma'ana aujaba, ta zo da ma'anar waƙi Allah mahala. Misali hadisin da ma'aiki alaihi salam ya fito sallan Ramadan a daren farko, to sai sahabbai suka lura suka tattaru.
Dare na biyu ma ya fito, na uku suka taru wadda ta fi dukkan wancan daruruwan sai bai fito ba. To shine bayan gari ya waye suke tambaya, jiya mun taru baka fito ba, sai ya ce inni khashitu ayyukutaba alaikum, ni na tsoraci in na fito a farlanta maku ita kuma kun ga an ɗora maku wata mashakka, shi yasa ban fito ba. Amma wannan baya nuna cewa yin sallar dare a Ramadana bid'a ce dan manzon Allah bai fito ba. Kun ji dalilin sa da abin da yasa bai fito ba, cewa na tsoraci in na ci gaba da fitowa to shikenan za a farlanta ta kuma wanda ya saba zai zama yayi laifi. Amma yanzu sai ta zamanto sunna ce amma mustahabbiya, wanda ya so yayi, wanda bai ba bai da laifi, amma ya rasa lada. Ina fata mun gane. To muhimmi mahallin shahid a nan an yi amfani da khashitu ay yuktaba alaikum, an amfani da kalmar yuktaba na kataba. Ɗin nan a ina muke? Inna Allaha kataba al-ihsana ake fassara mana cewa kataba tana zuwa bi ma'ana aujaba, kataba tana zuwa bi ma'ana waqi'un la mahala. Wa qala umirtu bisiwaki hatta khashitu ay yuktaba alayya. Annabi Rahma ya ce an ce in rinka goge bakina har sai da na tsoraci za a farlanta min goge baki. ‘Yan uwa mu ji wannan magana. Wallahi kada mu ɗauka goge baki wani mustahabbi ne da ba dole ba. Akwai wata ƙara da na ji Malam Abdullahi Gadon Ƙaya na sawwarowa. A'a, Profesa Mansur ne Ibrahim Sokoto. Ya ce wata mata ta rubuto mashi cewa ita tana zamne da mijinta, amma a tsakani da Allah dole kawai tana jin kawai maneji take, saboda warin baki baya misaltuwa, kuma ba ta iya ce masa dole je ka goge bakinka. Wanda za ka ga mala'ikun da ke tare da kai kansu suna buƙatan ƙamshin baki. Kai kanka za ka iya gane bambanci yayin da ka yi aswaki da kuma wanda ba kai ba. In kun tuna Mukhtarul Ahadithin Nabawiyya, wancan littafin da ya tattaro maganganu da hikimomi duk da ya cuɗa ya ce hadisai ne. A ciki ake bayyana cewa sallah guda ɗaya da za ka yi bayan ka yi aswaki ta fi raka'a 70 da za ka yi ba aswaki daraja da lada da matsayi. Shi yasa alaihi salam ko yana da alwala to zai zo yana yin aswaki. To yanzu mun samu sauƙi, za ka iya amfani da brush ka goge bakinka, amma wannan baya nuna cewa kawai in ka yi so ɗaya a yini shikenan sai gobe. Cewa aka yi ko da za ka sake wata sallah, misali yanzu ba mun yi magariba ba, so kamata ya idan za mu yi isha'i, kaga muna da alwala, so kowa ya samu icce a same shi ƙiƙar ƙiƙar yana ta guga haƙora. Don me? Don ya samu wannan ladar aswaki. Ma'aiki alaihi salam ya ce ba a gushe ba ana man nuni da aswaki har sai da na ji ƙila ma fa duk yadda za a yi kafin a kai wani guri sai an wajabta man shi. Ba wai dalili ba ne a ce a mu duk baƙar fata dama ƙa'ida ne kafin kai nisa haƙoranka da sai sun zube. A'a, wani abin da ka ci ne ka kwanta ba tare da kau da shi ba shine zai kama wannan haƙorin a hankali, tun kana jin shi yana rami yana rami yana rami har sai ya rarike shi tas. Da a ce ranar farko muƙaddara da ka ci wani zaƙi ka yi wannan gogewar, wannan abin ba zai kama haƙorin ba. Muna ganewa. So nan alaihi salam ya ce an ce mun in yi asuwaki har sai da na ɗauka kafin a ƙara magana sai an ce farilla ne. Haka na Aisha ta ce lokacin da ma'aiki alaihi salam yake kwance a gadon rashin lafiya, ƙarshen abin da ya bar duniya shine asuwaki. Ta ce akwai sahabin da ya shigo da asuwaki yana tamna, kallon kawai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wannan mutum Sai na gane asuwaki yake buƙata ko da bai magana ba, saboda yau da gobe na Aisha ta san ko motsawar idan ma'aiki ga abin da yake so. Don haka ta ce na ne. To kun ga nan ayyuktaba yana nufin ayyufraba, kada a farlanta mani shi. Wa qala kutiba ala ibn adama hazzuhu min az-zina fa huwa mudrikun dhalika la mahala. Nan kuma wannan kutiba yana nufin shay waƙe la mahala, ba furida ba ne, ba kamar na saman shi ba. Ya zo a hadisi alaihi salam ya ce kutiba ala ibn adama hazzuhu min az-zina, kowane ɗan adam an sa dole yana da wani rabo mai gwaɓi na zina. Fa huwa mudrikun zalika la mahala, sai ya aikata wannan komin tsiyarsa ba makawa. Amma ya ce ido na zina, zina ido shine kallo. To kaga waye bai kallo? Ya ce kunne na zina, zina kunne shine saurare. Kaga waye bai saurare in ba kurma ba ne? Makaho ne bai kallo, kurma ne bai saurare. Ya ce to bayan ido ya gani, kunne ya ji, to yanzu ya rage ma al'aura ta gaskata abin da suka gani suka ji ko kuma ta ƙaryata. Amma wancan zina ido kallo, zina kunne saurare, wannan shine hazzin dukkan wannan gabbai. Kuma alaihi salam ya ce la mahala, dole tabbas in ka kalla to ma'anan ta shiga. To kun ga nan ma afkuwa ne ba wajabta ba. Dan kakku ce wai Allah ya haramta zina kuma ya za a ce Allah ya rubuta kowa yayi, ba haka ake nufi ba. Kutiba ala ibn adama hazzuhu min zina, an tabbatar ma dan adam da in yayi kaza to hazzin shi kenan ɓangaren zina. Wa hina idhin fa hadha alhadith nassun fi wujubil ihsan. Idan mun ɗauki kutiba da ma'ana furiba, wannan hadisi nassi ne ya zo cewa wajibi ne mu zama mutane masu kyautatawa. Kakka ce ni wallahi azzalumi ne ko ni mamugunci ne, ban san wani abu ba sassauci. A'a, ko ba ka so ka koya, ko ba haka kake ba ka zama haka. An sa mu zama mutane masu kyautayi a matsayin farilla ne wannan abin idan mun ɗauki waccan ma'ana. Kutiba bi ma'ana aujaba. Inna Allaha katabal ihsana ai aujabal ihsana. Da wannan sai mu fahimci ba kamar yadda wani ke gani ba, in na ga dama in zama mai kyautatawa, in na ga dama in zama mai munanawa. A'a, kyautatawa farilla ce ga wanda ya ce ya yi imani da Allah, Allah ne mai bashi doka ya bi. To annabin rahma ya tabbatar mana sallallahu alaihi wasallam wajibi ne mu zama masu kyautatawa. Wa qad amara Allah ta'ala bihi, kuma Allah ya ce a yi wannan kyautayi. Faƙala inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah ya ce lallai Allah na umarni, na horo, na jan kunnen mu lallai mu tsaye da adalci kuma mu zama masu kyautayi. Kaga daga ina musulmi suka zama azzalumai, mamugunta, marasa amana, masu algushu cikin komai, illa wajen sakin karantarwa addininsu. Wani ya ɗauka musulunci shine sallah kaɗai, ka zo ka duddungura ka fita, amma in kai mu'amala da shi ka ce Fir'auna na da dangi har yau, domin ga ɗaya ka gani. Babu amana, babu tausayi, babu sassauci, kawai jira yake haƙƙin ka ya shiga aljihunsa, ka shiga uku. Ba ma sai ka ƙara ganin shi ba, ya kashe waya, ya canza unguwa, ya soke email, ba inda za ka same shi. Kuma wai musulmi mai sallah, mai fatan ya mutu ya samu rahama. To inna Allaha ya'muru bil adli, wannan aya malamai na cewa balagar da ke cikinta, annabin rahma sallallahu alaihi wasallam wakilin Allah ne wajen isar da saƙo. Ya ga dama cewa inna Allaha amarani an amurakum bil adli wal ihsan, ma'ana annabi ya ce Allah ya umarce ni in gaya maku ku yi adalci ku kyautata. Sai aka aje ma'aiki ma a wannan tafiyar dan abun direct ne daga asalin source ya taho, sai ba a ce ma'aiki ba, aka ce inna Allah, Allah da kanshi. Ashe magana babba ce tunda ta hito daga direct source, Allah da kanshi ya amuru bil adli, Yana horo da a zama mai adalci. An ce gwamnatin da ta kwamanta adalci ko ta arna ce za ta kai labari, amma gwamnati azzaluma ko ta masallata ce ba inda za ta. Za ku kalla mun yi gwamnatoci nawa ko dauloli nawa a duniya, amma yau ina suke? Ko dai a ce iya lokacinsu ne ya yi ko kuma sun faɗi, ba a maganarsu. Don haka adalci, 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 sannan kyautayi. Wa qala wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Haka Allah ya ce ku kyautata, Allah na son masu kyautayi. To wannan ma duk sai ka ji Allah na so, kamar ma'ana alamun cewa irin abin in ka ga dama ne ka yi. A'a, wannan hadisi ya ƙara tantance maka dole ne. Wa hadha al-amru bil ihsani tara yakunu lil wujubi kal ihsani ila al walidaini wal arhami bi miqdari ma yahsulu bihi al birru was sila wal ihsanu ila ad-dayf bi qadri ma yahsulu bihi qirahu ala ma sabaqa dhikruhu. To sai malam ya ce shi wannan kyautatawa da dama yakan zama wajibi idan ya kasance a martabar wajabci, kamar kyautata ma iyaye, wa bil walidaini ihsana. To nan cewa inna Allaha katabal ihsana, to irin wa bil walidaini ihsana shi kam wannan jazakallahu khaira, shi kam kyautata ma iyaye babu wani tantancewa in ka ga dama kai, a'a dole ne. Dan ma ba ma dolan ta kusa ba, dole ta ƙololuwa ƙura a daka, saboda baya ga tauhidin Allah ba abin da ya kai kyautata ma iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hakanan Allah ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Dan haka kyautata ma iyaye ba wai zaɓi ba ne, dole ne, tilas ne in kana son ka gama da duniya lafiya, ka gamu da Allah lami lafiya, ka samu rahama. To ya ce kamar iyaye dole ne, kamar dangi gwargwadon abin da da shi za a ce ka sadar da su shi ma dole ne. Kenan kyautata ma dangi ba batu ba ne na na zo Abuja kaya sun taru in daina ɗaukar waya, duk wanda ya zo in haɗa huska, hadari ya taru za a zub da ruwa, shikenan babu sauran fara'a, me ya kawo ka? Kama tattara ka koma. Su ba haka ba ne. Kai ɗin nan da Allah ya haska ka zama star a cikin family, wakilin sauran ne. Nuna ma sauran cewa inuwa ta kowa na shigowa. Kawai dai abin da ba na so ku fahimci rayuwa da yadda take, ko menene a yi shi cikin yanayi na fahimtar juna. Amma ka nuna kawai banda wannan mai dalin dalin ɗin nan babu mai cin kuɗinka sai ita sai danginta. Amma can danginka ina a ce, oh, kun ga wannan ‘yan uwan alhajin nan ne, amma kun ga ya ba su a bukka cikin wahala cikin tsumma, su ba su da wannan. Ba haka ba, ka kyautata gwargwado, amma ba ana nufin ka azurta su ba, baka da yadda za ka azurta wanda Allah ya talauta. Amma dai koyaya abin da ake ce ma kyautayi to ya samu daga gare ka. Shine ya ce gwargwadon bi miqdari ma yahsulu bihi albirru wassila, gwargwadon abin da za a ce in ka yi shi to ka yi zumunci kuma ka kula da dangi. Wal ihsanu ila dhaifi, haka nan shi ma kyautata ma baƙo yana cikin kyautatawa ta farilla, amma ba dukkan ta ba. Bi qadari ma yahsulu bihi qirahu ala ma sabaqa dhikruhu, gwargwadon abin da aka ce na haƙƙin baƙuntakarsa, kamar yadda muka yi a cikin hadisin da ya gabata, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Kuna tuna mun yi wannan? Na'am. To daga nan sai ya ci gaba da cewa wa tara ya kunu linnudubi, amma duk da haka fa akwai inda kyautayin nan yake tsayawa a kyautatawa ce ta mustahabbi ba farilla ba. To amma a ina? Ka sadaqati tatawwu, ya ce kamar kayi sadaka ta tatawwu'i. Kaga kyautatawa ne amma ba farilla ba ne kullun sai kayi sadaka. Amma fa ku daina jin ana ba farilla ba, kamata yayi in ka ji an ce ma abu mustahabbi kai ka ɗauke shi a wurinka muhimmi, domin abu biyu ya jawo mana lalacewa. Ana ji in an ce ma abu makaruhi Sai mu ga aikata shi ba komai, sai mu ta aikatawa. In an ce ma abu mustahabbi, sai mu ga ba muhimmi ba ne, sai mu ƙyale mu ki aikatawa. To kun san me ke faruwa? Yayin da kake sakaci da makaruhi kana ta yin su, tabbas za su dunkule ka su watsa cikin ajin haramun, domin makwabtan juna ne. Kuma yayin da kake wasa da mustahabbi, tabbas za ka yi wasa da farilla. Ana ganewa? Saboda haka kamata ya in an ce ma abu mustahabbi ne, ɗauka shi serious. Yanzu misali lamam da Allah yake faɗa ko sagha'ir, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Kun ga ƙananan zunubai ake nufi, amma duk wanda baya taka tsantsan da su, to sukan tattaru su zama babban zunubi. Har ma aka ce duk wanda yake ganin yi ma Allah saɓo ƙarami ne, to bai ga girman Allah da ya saɓa mawa ba. Shi yasa suke cewa ka daina ganin ƙaramin zunubi, ka dibi girman Allah da ya ce kada a yi. Shin tsakaninku da Allah, Annabi Adam babban zunubi ya fito daga aljanna? Kakkaci wannan itaciya, ya ɗauka ya ci. Kai yanzu abubuwan da muke a yau ka daidaita su da hana cin itaciya? Ai ba ka ma misaltawa. Kuma fa mun sani cewa a yau babu wanda ya kai Annabi Adam daraja a gurin Allah. Dukkanmu ba wanda za ka nuna ka ce malam wane daraja shurin Allah ta fita Annabi Adam. Za mu iya wannan? To idan har ba wanda ya kai daraja Annabi Adam a wurin Allah, amma Allah bai kalli daraja Annabi Adam ba ya fatattako shi daga aljanna sababin cin ganye. To mu yau sai mu ɗauka cewa za mu yi taɓargazanmu kawai aljanna kamar gidan biki, mu wanke ƙwabri mu shige abinmu. Ai dole ne mai taka tsantsan. Don haka yana da kyau mu rinka auna abin yadda yake. Shi yasa nan ya ce akwai ihsani mustahabbi kamar sadaka. Wa hadha alhadith yadullu ala wujubi al-ihsani fi kulli shay'in min al-a'mali, lakin ihsani kulli shay'in bihasabihi. Hadisi na nuna wajibcin kyautayi a komai, amma kowanne gwargwadon iko, gwargwadon dama, kuma gwargwadon haƙƙi. Fal ihsanu fil ityani bil wajibati zahira wa batina, al ityanu biha ala wajhi kamalin wajibatuha, fa hadha al qadru min al ihsani fiha wajibun. Yawa aka ce kyautatawa wajen yi ma Allah biyayya ga gaɓoɓin da ya sa ka yi, to kyautatawar a wannan ɓangaren wajibi ne. Ina gaba ku gane ba. Allah ta'ala ya ce mana mai sallah. Shin sallah mustahabbi ce? Mun ce mata sunna? Wajibi ce ko? To duk wani abu da Allah ya sa mana a wajibi, wannan ihsani da ake nunawa ana nufin kuma wajibi ne mu yi abun da kyau, da kyau, da kyau, da kyau. Ana ganewa? Kyau ɗin nan shine ihsani. Ma'ana Allah ya wajabta ka natsu a sallah shine ihsani. Allah ya wajabta ka yi iya ƙoƙari kai khushu'i a sallah shine ihsani. Domin sallar wajibi ce, to duk abin da yake wajibi to ihsani a cikin shi wajibi ne. Don haka ya ce ka yi wajibi a bayyane da ɓoye, a tunanin rai da kuma aikin bayyane. To wannan kyautatawai ka zo da kamala wajibi ne. Kun san kamala? Duk wanda ya ruku'u da bai kai ga darajar kamala ba, wannan ruku'un bai ba. Duk wanda ya sujuda da bata kai darajar kamala ba, wannan sujudar bata yi ba. Don haka nan gurin ihsani ana nufin ka kai darajar kamala. Akan haka sai mu kiyaye ko me Allah ya sa mu, kada mu ɗauka wannan wasan yara da muke yi da sunan ibada mu ɗauka ibada ne. Yanzu tsakaninku da Allah, Allah bai ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ba? Ya faɗa ba? In ka kalle mu sallah muke, amma tana hana alfashan.
To Ƙur'ani ne bai gaskiya ba cewa tana hanawa? Kaga in mu ne ya kamata mu gano daga ina matsalar take. Tan tabbas yadda aka faɗa haka abin yake, sallah na hana alfasha. Kuma duk wanda yake sallar da ta kamata wadda Allah ke amsa, ko an gayyace shi zuwa ga alfasha ba za a yi nasara a kan shi ba, domin sallah ta yi masa katanga. Sallah da muke ganinta wani irin sirri ne tsakanin bawa da Ubangijinsa. Babu wani dangantaka ta ƙudda ƙudda ke shiga tsakanin Ubangiji da bawa kamar harkar sallah. Saboda haka yayin da aka ce sallah, to Allah ya wajabta a yi kyautayi a sallah. Wani malami yake misali ya ce yanzu idan ka kalli mutum yana karatun sallah na bayyane, ana jina, za ku ji masha Allah da tajwidi da gunna da madda da makharij komi fes, ƙarshe ka ji fataha shi sai da ta ɗau minti 1.5. Amma ka saurare shi in yana karatun asirce, ana ji na? Ƙarshenta ba za ta ɗau rabin minti ba. Ƙila ma ka fara tambayan kanka, malam kuwa ya karanta fataha? Ya aka yi nan da nan har ya duka? Kenan waccan dan ana ji ne, wannan kuma da ba a ji, ko tsawonsu ba ɗaya ba, adadin ayoyin ba iri ɗaya ba ne. Abun Laisi na cewa ba ka zama mukhlisi sai asircenka ya fi kyawu da hiye da bayyananka. Ma'ana wanda za ka yi a ɓoye ya fi tsawo, domin wannan na Allah ne, tsakaninka da Allah kake yi, ya fi na bayyane. Ma'ana dukkanmu kamata ya a ce ɓoyenmu, inda muka ɓoyi ba kowa da ke ganinmu, nagartanmu tafi wadda ake gani in mun hito cikin jama'a. Haka muke? Za ka ga mun fi gane a gaban mutane mu nuna mu masha Allah tabarakallah mutanen kirki ne. Amma mai waƙa yana cewa ƙila in ka ga ya ware, to wancan da kake gani da wai Annabi Musa, to ƙila Fir'aunan ɓoye ne. Annabi Musa a bayyane, amma Fir'auna a ɓoye. To dai wannan kyautata da ake nufi, duk wani gaba ta ibada da za mu yi, mu yi ta da kyawun gaske, ta yadda za a ce ko kai aka ce ka ɗora sallaka a ma'auni, kai ka san yanzu wannan za ta iya baka percentage na 99.9. Amma hadisi ya ce akwai wanda zai kabbara sallah 1 bisa 10 kaɗai za a bashi na ladarta, sauran duk watsawa za a yi. Wani a bashi rubu'i, 1 over 4, wani a bashi ushiri, 1 over 10, wani ne mai ƙoƙari shine za a samu nisf, shine rabi. A hadisin ma ma'aiki bai nuna akwai mai wuce rabi ba. A wajen ka ce ka yi ta 50% kaɗai ake samu. So kaga wannan yake nuna mana kyautatawa shine ka yi abin da kyau. Wani hadisi ya ce Allah na son mutumin da in ya tashi zai abu zai tsaya ya yi shi da kyau. Yanzu wani ha'inci ya fi komi akwai fake, komi da ka gani akwai fake one. Za a yi maka ojoro da jabu mara kyau, ka gan shi gashi shi ɗin ne, har ma cewa ake yi in ka ga wani abu ya fito mai kyau to ka sai na farkon, amma oda ta biyu kakka saya, lalatacce za ka saya. To ina kalmar ihsani, ko musulmi za ka ga ya zama haka. Muna tare. Dan haka nan yake cewa ya nuna ka zo da al'itiyanu biha ala wajhi kamalin wajibatiha, ka kammala duk wajibban abu, kada a samu wajibi ya samu tasgaro. Ba kuna jin ana cewa a wajen alwala in kai wanki na ɗaya ka yi farilla, in kai na biyu ka yi sunna, in kai na uku ka yi mustahabbi. To akwai wanda duka ukun bai yi wajibi ba, dan babu wanda ya yi. Kowanne kawai an yi wani yanki ne, ba a yi wani yanki ba. Shi sa aka ce wankawa so uku da kai in ba ta game gabar ba, to ka gane cewa ba ka yi ko ɗaya ba har yanzu.
Bare ka sa ran na yi na biyu mustahabi, na yi na biyu na sunna, a'a, na farillan ma baka fara yi ba tukuna. Fa hadha alqadru min al-ihsani fiha wajibun, gwargwadon kiyaye kamalar ababen da aka ce kai, to shi kam wannan ba wai wani optional ba ne, a'a, dole ne, wajibi ne. Wa amma al-ihsanu fiha bi ikmali mustahabbatiha falaysa biwajibin, amma ɓangaren kammala mustahabbai shi wannan ba wajibi ba ne, amma da zaka daure su kansu mustahabban kayi iya kamantawa, to za su taimaka, domin duk inda mustahabbi yayi ƙabiri ya taru, to zai tokara sunna ta tafi gaba. Duk inda sunna ta taru za ta tokara wajibi. Shi yasa aka ce in ƙiyama ta tashi aka zo sallaka ta farilla ba ta ida sa abin da ake so ba na lada, sunnonin da kai da na filfili su za a lallalaba, ko za a samu masu ɗan dama-dama a tankaɗe, a rairaye, a bakace, a tsince, a zuba, a ga ko da ma'aunin zai cika. Kuma kaga in kai sa'a ka daka gulma da mutane, sai a danka a miƙa masu, kaga ga abu ya kusa kai labari yanzu tsu ya yi ƙasa. Me ya faru? Wancan ne da ka ci mutuncin shi, kai kana ga hasada kake mashi, yanzu sai an zaɓi sallar ka gangariya, sannan a ce ga ta ya yi ma sadaka da ita a duniya sadda ya zamna yana cin mutuncinka. Kuma maƙiyinka, abin ban haushi, ina ma da masoyi ne. A ranar da ba za ka bai wa mahaifinka wani yanki na lada ba, ba za ka bai wa matarka ba, ba za ka bai wa ɗanka ba, amma a zaɓi sallolinka a miƙa ma maƙiyinka. Me zai hana mu daina gulma? Ba wani fa'ida, tunda maƙiyinka ne kake ma sadaka wannan lada. Don haka yake cewa wal ihsanu fi tarkil muharramat bil intiha'u anha wa tarki zahiriha wa batiniha. Yace haka nan yana daga cikin ihsani wajen kiyaye abin da aka hana. Wato ihsani wajen barin abu yana nufin Allah ya ce ku yi, to kwata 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 ka toshe ƙofar shi. Yana ma'anan ihsani kenan, ka zo da abin da aka ce kammalalle, ba wai biri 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 bi sama sama ba. A gaban mutane ne ba za ka yi ba, amma duk sadda kawai ga gabas, yamma, kudu, arewa, baya, gaba, ka gaba kowa, to sai yadda Allah yi. Akwai masu shiga burtu in dare ya raba, su yi shigar da ba a iya gane su ne, su tafi wajen ta'addanci kala daban-daban. Wannan babu ihsani cikin kiyaye muharramat na irin waɗannan. Don haka ihsani a cikin kiyaye muharrama shine ka hannu ka kuma kiyaye hannuwar da gaske. Kama ƙala ta'ala wa zaru zahiral ismi wa batinahu. Allah ya ce ku bar laifi bayyanan shi da ɓoyen shi. To wani ya sanya babbayyana, ai jama'a in suka gani za su ce ba ustazu ba ne, to a gabansu ne. Amma in ya samu inda babu kowa, ba wanda ya san shi, ba mai lura, to Allahul musta'an, za ka sha mamaki. To wannan aya ba tana nuna wa zaru zahiral ithmi duna batinihi ba, a'a, zahirihi wa batinihi, ku bashi a bayyane kuma ku bashi a ɓoye. Akwai magana in lokaci yayi. Yayi? Na'am. Yace to fa hadal qadru min al ihsani fiha wajibun, kiyaye haramun ta irin wannan sifa to wajibi ne. Wannan ma ana nufin kiyaye ihsani wajibi a biyayya da kuma wajibi a hannuwa. Na ƙarshe mu tsaya a kan shi, wa ammal ihsanu fil sabri alal maqdurati fa ayyati bis sabri alaiha ala wajhihi min ghairi tasakhutin wala jaza. Yace in an ce kyautatawa a babin haƙuri, to shi kyautatawa a babin haƙuri ya yake? Malam ya ce shi ne ka kyautata ta hanyar ka yi haƙuri babu tazammur ko tasakhut. Me tazammur, me tasakhut? Tasakhut shine nuna baka gamsu da ƙaddarawar Allah ga wannan abun ba. Ka yi haƙuri, amma dai kana nan kana ganin inda kana da dama to da ka ɗaga ƙara, kuma God case no appeal.
Allah ya ce haka za ta kasance, ta kasance. Amma ka ji mutum yana, "Allah, why, why, why me? Me yasa? Ya aka yi wai ni kaɗai ne kawai? Duk ga mutane nan, Allah ka rasa wanda za a ɗora mawa sai ni? Ni fa har sallan nan ina yi." To kana sallah, ai ba a ma Allah a bari ko kuma jiki ya tsami. Don haka ko ka yi haƙuri, amma sai ka tsuguna nan ƙis ƙis ƙis, ka je can ƙis ƙis ƙis, ka kai can ƙara ko ina kana gaya masu, mun ga mu yadda Allah ya da mu, mu san ba ko me muka yi. San shi Allah. Wani mahaukaci wai shi soja a Kano na gan shi yana cewa shi Allah ko fa abin kirki kai bai ƙyale ka. To na kirkin ma bai ƙyale ba. Allahul musta'an. Saboda haka dai haƙuri shine kada ka je kana ɗaga magana. Kun ga Annabi Yusuf tun daga radda ya ce ma 'yan uwansa, "Duk abin da kuka yi mani, la tasriba alaikumul yau," bai ƙara magana ba. Ko a wata majalisa ya je ya hiran, 'yan uwana ne suka wurga ni a rijiya, ka ji matsiyata yanzu wai sun zo fadata suna neman taimako. Bai yi wannan ba. Tun da ya ce la tasriba alaikumul yau, shi kenan ya rufe chapter. Har lokacin da ya zo yana cewa, "Ya abati hadha ta'awili ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazaga shaytanu." Iyaka kaji jumla, an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, bayan shaytan yayi illa tsakanina da yan uwana. Ma'ana bai ce ba bayan da yan uwana azzalumai matsiyata sun wurga ni rijiya, amma Allah ta Allah ba tasu ba. Kaga ya nuna kamar baka yafe ba. Kai fa ka ce ka yafe, amma yanzu kai ne mai cewa ƴan uwana azzalumai matsiyata. Kaga akwai alamun har yanzu da raɗaɗin. Saboda haka haƙuri na haƙiƙa shine Allah ya ɗora min, na yadda na ɗau ƙaddara, to ba wanda zai ƙara jin ta bakina akan dai wannan ƙaddare, abu ya wuce. Su wannan shine ihsani a babin haƙuri. Kamar yadda mun ji ihsani a babin kiyaye haram, kuma mun ji ihsani a babin aikata wajibi. Allah ya ba mu ikon kamantawa. To a nan za mu dakata da fatan abin da muka ji Allah ya ba mu lada. Mun kwana shafi na 183 a ihsani a ɓangaren haƙuri, sai ku kiyaye mana. Za mu tashi na gaba ɓangaren mu'amala da sauran halittun Allah. Akwai tambaya?